Za a iya cewa rundunar sojojin haɗin gwiwa ta AES za ta kama aiki gadan-gadan nan ba da jimawa ba. AES suna ƙara ƙarfafa rundunar haɗin gwiwa, inda za ku ji cewa ministocin tsaro sun amince da muhimmin tsarin doka da zai ƙara ƙarfin yaƙi da ta'addanci. Assalamu alaikum masu bibiyar labarin Niger TV. Barkanmu da sake saduwa da ku. Idan wannan ne karonku na farko da kuka kawo ziyara a wannan tasha tamu, muna mai roƙonku da ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sahihan labarai daga Niger da ƙasashen ƙawancen AES da ma duniya baki ɗaya. A yau mun zo muku da bayani dalla-dalla kan wani muhimmin taro da ya gudana a babban birnin Ouagadougou na ƙasar Burkina Faso, inda ministocin tsaro na ƙasashen da ke cikin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen AES suka gudanar da zama domin ƙara ƙarfafa rundunar haɗin gwiwa ta AES. A ranar 10 ga watan Julai na shekara ta 2026, ministocin tsaro na Niger, Mali, Burkina Faso sun hallara domin ci gaba da aiwatar da shirye-shiryen da za su shafi rundunar haɗin gwiwa ta AES. Babban abin da aka mayar da hankali kai shine nazari da kuma amincewa da yarjejeniya da za ta fayyace matsayin rundunar haɗin gwiwa ta AES a hukumance. Wannan ita ce muhimmiyar takardar doka ta ƙarshe da za ta cika tsarin dokoki da za su jagoranci yadda rundunar za ta gudanar da ayyukanta. A cikin wannan yarjejeniya an fayyace haƙoƙi da wajibai na sojojin da za su yi aiki ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa. Haka kuma an bayyana kariyar da za su samu da kuma nauyin da ke kansu yayin gudanar da ayyukan tsaro a cikin ƙasashen AES. Haka kuma wannan na nufin cewa duk sojan da zai shiga aikin rundunar zai yi aiki ne ƙarƙashin tsari guda, dokoki iri ɗaya, wanda zai rage rikice-rikice tare da sauƙaƙa haɗin gwiwar sojojin uku, ko kuma mace na ƙasashen uku. Ministocin sun bayyana cewa amincewa da wannan yarjejeniya wani babban ci gaba ne wajen gina rundunar haɗin gwiwa mai ƙarfi. Sun ce shugabannin ƙasashen uku sun himmatu wajen tabbatar da cewa rundunar ta samu cikakken tushe na doka domin gudanar da ayyukanta cikin inganci tare da mutunta ikon kowace ƙasa. Ko da yake yanzu aka ƙarfafa tsarin doka, rundunar ba sabuwa ba ce ba. A cewar su, tun watannin da suka gabata, manyan hafsan sojojin Nijar, Mali da Burkina Faso suna aiki tare wajen tsare-tsare har da gudanar da ayyukan haɗin gwiwa, inda an riga an gudanar da hare-haren haɗin gwiwa da dama a yankuna da ke fama da hare-haren ƙungiyar ta'addanci a cikin ƙasashen AES. Waɗannan ayyuka sun nuna cewa haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen uku yana ci gaba da ƙarfi sosai. Ana sa ran cewa amincewa da wannan sabon tsari na doka zai ƙara wa rundunar haɗin gwiwa ƙwarin gwiwa, ya kuma ƙara inganta haɗin kai tsakanin sojoji, ya kuma sauƙaƙa gudanar da ayyuka tare da kuma ƙara tabbatar da ingancin yaƙi da ta'addanci a tsakaninsu. Har ila yau, taron ya nuna ƙudurin ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso na ci gaba da ƙarfafa runduna, ƙara yawan ayyukan tsaro a fili da kuma samar da amsa gaba ɗaya ga matsalolin tsaro da ke fuskantar yankin Sahel. Shugaban ƙasashen AES suna kallon rundunar ta haɗin gwiwa a matsayin wata babbar hanya ta dawo da cikakken iko a yankunan da matsalar tsaro ta shafa, da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma, da kuma tabbatar da cikakken 'yancin kai da martabar ƙasashen uku. Masana da dama suna ganin cewa idan aka ci gaba da aiwatar da wannan tsari yadda aka tsara, rundunar haɗin gwiwa ta AES za ta zama ɗaya daga cikin manyan rundunar haɗin gwiwa mafi ƙarfi a yankin Sahel. Shin me kuke tunanin wannan sabon mataki zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar ta'addanci a yankin AES? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin commentaire. Amma kar ku manta, idan dai wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonku ku daure ku danna bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Muna fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da ba ƙasashen mu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa, ya kare mu daga duk wani mai sharri. Sai kuma lokaci idan Allah kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.